Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A kwana a tashi ba wuya gashi har Zara ta yi sati 2 gidan Dr. Ahmad. Kuma har lokacin guje-guje suke yi tsakanin Zara da Ahmad saboda tsoron gamuwarsu da shi take yi. Yau da ya shirya ya dawo daga wajen aiki ƙarfe 4 na yamma saboda ya ritsa ta. Dan da zarar ya bari dare ya yi, rufe ƙofar ɗakin da take yi. Ya shigo cikin gidan bai ji motsinta ba. Ya shiga ɗakin ta ya jiyo ruwa motsin kwara ruwa a banɗakin. Hakan ne ya gane wanka take yi. Fitowa ya falo ya zauna yana jiranta. Shafa sumar kansa ya cike da damuwar son jin halin da take ciki. Zara zuma ce, ga zaƙi ga harbi, ya furta a hankali. Motsin takunta ya jiyo ya ko gyara zama ta da tsirawa koridon da za ta fito idanu. Sanye cikin wata gown pink da ratsin black take. Ta yi mata kyau sosai, masha Allah, fuskar ta sha make-up na ɗaukan hankali. Turare kuwa sai zuba ƙamshin shi take yi. Ganin kallon da yake binta da shi ya sa mulkin ya motsa, ta coge ta ƙi ƙarasowa tare da zuba masa idanuwa masu yalwar girma. Takowa ya soma zuwa gare ta cike da ƙasaita. Riƙe ƙugu ta don sosai takamar da ya nuna mata ta sosa mata rai. Maimakon ya rugo tarbarta kamar yadda ta hasko hakan zai yi cikin idanuwansa, sai wani fake da nuna mata mulki. Sai da ta bari ya buɗe hannayensa da ƙarfinsa ya kawo mata runguma, da hanzari ta zille gefe. Dama kusa da bango take, ya tafi ya haɗe da bangon. Ko mu kake ji goshinsa ya bugu sosai. Sai da ya saki ƙara mai sauti saboda azaba. Dariya ta kyalkyale masa da shi har da tafi. Kallonta ya dafe wurin ta kanne mishi ido ɗaya. Ta furta, "Sorry my dear." Murmushi ya sakar mata. Murguɗa mishi baki sai ta nufi dining area tana mai yanga abinta. Ɗakinsa ya shige ba tare da ya ce da ita komai ba. Bai jima ba ya fito hannunsa ɓoye a baya. Zama ya kan kujerar da ke kallonta. Yi ta kamar ba ta gan shi ba. Sai da ya bata ci abincin har ta ƙoshi. Ta zuba lemo za ta sha, ya sunkuya tare da zura wayar ta ya ɗauko a ɗakinsa tsakanin ƙafafuwanta, duk bata lura ba. Ita a tunaninta wani abun zai ɗauko. Sai da ya tabbatar cord waya ta shiga har kusa da cinyoyinta sannan ya girgiza da ƙarfi. Ihu ta ƙwalla tare da jefar da cup ɗin hannunta ya fashe. Tari ne ya sarƙe ta, idanuwanta suka furfuto waje. Ta ba shi tsoro yanayin da ya ga ta shiga. A sukwane ya janyo ta jikinsa ya rungume ta. Afuwan haske na, ban san haka kike da tsoro ba. Kawai fa cord waya ce duk kika bi kika ruɗe haka. Sauke numfashi mai ƙarfi ta yi. Wallahi ya Hero, na tabbata da a ce yana da ciki to da tabbas da yau sai ya ɓare. Ka ji yadda na tsorata kuwa? Please kada ka ƙara yin haka don wata rana zan iya suma. Rankwashi ya sakar mata a ka ya ce, matsoraciya kawai. Yi ɗin na ji dai an ce mai tsoro shi ke kai labari. Na ga dai ranar da bakinki zai mutu, sweetie. Kawo bakinta ta yi tana cewa, shikenan na yi shiru, kuma bakina zai mutu ne sai ranar labour. Zara ido ya ce, okay, abin da kike muradi kenan, to tashi mu je sai na baki ajiyar domin ki fara labour ɗin. Cike da tsiwa ta bar jikinsa. Washe gari suna zaune suna yin breakfast. Zara ta kalle shi ta ce, ya Hero, me ya haɗinka da wannan yarinyar? Wacce? Mai kama da birin wasan nan mana, wacce ta rungume ka ranar da muka je asibiti. Kallon fuskar ta ya ga yadda ta haɗe fuska, sai ya soma murmushi ba tare da ya amsa mata bai ci gaba da yin break ɗinsa. Cike da takaicin share tan da ya ta ture abincin gefe, ta tashi fuhu ta haye saman kujera ta kwanta, fuskar ta na kallon silin. Yar dariya ya saki ya ce, Zara sarkin kishi.
Ko da ya kammala bai bi ta kanta ba, ya wuce ɗakinsa ya shirya, ya fito riƙe da briefcase ɗinsa. Ya sunkuya ya bata peck a kumatu yana kallon cikin idanuwanta. Sai da na tafi. Na tafi neman na abinci, a yi min addu'a. A daƙile ta furta, a dawo lafiya. Idanu ya kuma zuba mata, ta ba shi harara ta gefen idanuwa, sai kuma ta miƙe da sauri ta nufi ɗaki. Bayan ta ya bi da sauri shi ma, tana shiga yana shigowa. Fusgar ta ya matse ta, ta tsakiyar kara ya matse ta gam. Ta ce, kai yayi, da zafi fa. Ya ce, ai na san da zafin, shi ya sa ne miki. Ya ce, Zara, don Allah ki daina yi min fushi akan abin da bai kai ya kawo ba. Rahila dai ba wata abar a zo a gani ba ce a rayuwarmu da za ta dagula miki lissafi. Na ji, amma duk da haka dai me haɗinka da ita? Shi nake son sani da har ta rungume ka ba ko shakkar idanun jama'a da ke kai kawo a gurin. Practical ta zo yi a asibitinmu, kuma ofis ɗina aka turo ta, shine ta nuna tana so na. Ni kuma na sanar da ita ina da matar da zan aura, amma ta ƙi haƙura. Ta yi ta haukarta, na bawa banza ajiyarta har zuwa lokacin da ta gama practical ɗin ta bar asibitin. Wallahi tunda ta bar asibitin ban sake sanya ta a idanuwana ba sai ranar da kika ganta, kuma lokacin shekarunta 4 kenan rabonta da asibitin. Ina fatan kin gane. Wataƙil ba? Me ya nufin ki, Zara? Ba komai, amma ya wani irin sake kai mata ka ba ta fuska har ta yi maka haka ba tare da shakkar komi ba? Ya isa haka, ya daka mata tsawa. Kuka ta fashe masa da shi mai sauti. Na tsane ta wallahi, kuma duk ranar da na kuma ganin ta a jikinka wallahi sai na koya mata darasi. Sai dai kai min duk abin da ka so daga baya. Dafa kafaɗar ta yi ta buge mishi hannu. Ki yarda da ni sweetheart. Wallahi ban taɓa aikata Aisha ba. Haka kuma bana fatan aikata shi har abada. Rahila shu'uma ce, ta yi hakan ne don ta ɓata mun suna, kuma tabbas na san ta hango ki tare da ni ne shi yasa ta aikata hakan domin ranki ya ɓaci. Ta yi wa kanta ai, kuma Allah ya isa ɓacin ran da ta jefa ni jikinsa, kuma wuta balbal taɓa min jikinka da ta yi, banza mai bleaching kawai. Amin, ya amsa cikin kunshe dariyarsa. Harara ta maka masa ta ja jikinta gefe. Am da ko gyalenki ki raka ni ki yi wa Sajiya ina yini. Sai wa ki yi na a can ɗin. Wani ihun daɗi ta kwalla ta sukuikuye shi tana, na gode yaya. Ya ce, ni ma na gode, ya isa hakan nan, to mu je, kin ga na makara, ga al'umma can suna jira na. Bai samu shiga ba, ya ce sai ya dawo sai ya gaisa da su don ya makara. Ɓangaren Hajja ta soma da zango. Tsohuwar ta yi murnar ganin ta ainin, sai yabawa Ahmad take yi kan kula da uwar masu gida da ya yi. Ita dai iyakar da murmushi, kanta sunkuya a ƙasa, don zancen Hajja kunya yake bata. Daga nan ɓangaren Modibo ta isa, ta kwashi gaisuwa, shi ma sai albarka yake ta sanya musu. Haka dai ta karaɗe ɓangare-ɓangare don gaishe da iyayen nata. Su ma dai albarka suke sanya musu cikin farin cikin ganin yadda ta kwantar da hankalinta. A ɓangaren ƙarama aminta wato Zainab, a nan ta yada zango cike da gajiya. Hirar zumunci suka sha sosai abinsu. Suna hirar Zainab ta ɗura wa Zara kaya masu inganci wanda ba sa cutarwa. Ta ce ta shanye su. Yadda ta ga Zara ɗin ta karɓa ta shanye, abin har ya ba Zainab mamaki, amma sai ta yi tsidda bakinta. Ahmad aiki ya kacame masa, ba shi ya samu kanshi ba sai misalin ƙarfe 4. Sallah ya gabatar, sannan ya sha 'ya'yan itatuwa. Ya sallami masinjarsa. Sannan ya ɗauko wayarsa ya dialing ɗin lambar Zara. Lokacin tana shan kunun alkama kiran ya shigo. Ɗauka ta yi suka gaisa cike da annashuwa. Ta yi mishi ya aiki. Ya ce, alhamdulillahi my sweetie. Ya sace da fatan ta karrama min ke da kyau. Dariya ta cikin jan hankali. Sai dai ka zo sai ka tambaye ta ka ji daga bakinta. Shi ma dariyar ya saki a taƙaice. Hira suka sha abinsu na tsawon lokaci cike da nishaɗi. Kwankwasa ƙofa aka yi ya ba da izinin shigowa. Rahila ce ta shigo cikin banzar shiga. Cewa yayi, sweetie karki damu, zan zo miki da shi insha Allahu. Ya datse kiran. Ya zuba Rahila idanuwa duk sai ta duburburce.
Rahila, ba kya jin magana ta ko? Ban ce kada na ƙara ganin ƙafafuwanki a cikin ofis ɗina ba? Kada kai ta yi, ya ce, to fita daga ofis ɗin nan. Ko motsi ta ƙi. A fusace ya nufo ta. A fusace ya nufo ta, yana takowa ta buɗe wani hankicif da ta ɓoye a bayanta za ta yarfa mishi, ya goce. Da hanzari ya sa ƙafarsa ya doke ta, ta zube saman hannunta, ta ƙwalla ihu, ya kai wa bakin bugu. Take ya fasa mata baki. Hankicin ɗin da ya daɗi ya ɗauka ya buɗe ya yarfa mata a fuska. A take ta kwanta flat kamar matacciya. Good, wato da ni kika yi wa niyya haka. Janta ya jefa cikin banɗaki ya kulle ta, ya zo ya soma haɗa tarkacen kayansa dan hankalinsa ya yi gida, duk kuwa da ayyukan da ke gabansa masu yawa, amma haka nan ya tsallake ya bar su ya nufi gida. Ransa duk a jagule. Sai mamakin abin da ya sa Rahila ta yi ƙoƙarin hora mishi hodar Iblis yake ta yi har ya iso gida bai dawo yanayinsa ba. Wanka ya gabatar, komai bai samu ya shafa ba, ya sanya singileti da dogon wando ya fito falo ya kunna kira a karatun Alkur'ani. Limshe idanuwa ya soma yi yana bin karatun, sannan a hankali nauyin da zuciyarsa ta yi ya soma raguwa. Ni'ima tana wadatuwa a gare shi. A haka wani barci mai daɗi ya sure shi ba tare da ya shirya ba. A razane ya farka a lokacin duhu ya kawo jiki. Ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Don wasu masallatan ma har sun tada sallah. A gaggauce ya ɗauro alwala tare da zura jallabiya ya fice da hanzari domin ya samu jam'i. Zara ciwon cikinta ne da hana ta sukuni. Tun misalin ƙarfe 4:30 take fama da shi har zuwa magariba sai kuka take ta wa Zainab. Sai da Zainab ta idar da sallah ta ɗauko allura ta yi mata, wanda sai da ta kusa marinta sannan ta bari aka yi mata. Tana kwance a falo ta soma jin sauƙi, amma hayaniyar su Najiba duk ta ishe ta. Mahmud ne ya dawo daga masallaci, ta yi mishi sannu da zuwa cikin dauriya. Amsa ya yi cike da zolaya ya ce, a'a. Zara adon 'yan mata, ke ce a kwance, ga mijinki can yana ta bulayin neman ki. Kawai da fuskar ta cikin jin kunya, sai kuma ta miƙe a hankali za ta fice. Dawo ki jira shi ya zo ya tafi da ke. Kin san ba lafiya ce ta wadace ki ba. Wasa nake miki, yana nan shigowa ya tafi da abarsa. Kunya maganar ta bata, don haka ta tusa kanta tsakankanin cinyoyinta. Dariya suka sa mata har da yaran wanda ba su fahimci komi ba. Tana ganin sun shige ɗaki ta miƙe cikin tafiya a hankali zuwa ɓangarenta. Tana zama saman kujeran yana shigowa da sassarfa ya iso inda take. Ya kamo fuskarta yana jan hancinta. Washa Allah sweetheart, afuwa ban cika alƙawari ba, wallahi wani uzuri ne ya sha min kai. Ba komai ya komai ka gani sai Allah ya nufa ai. Na gode sweetheart da kika fahimce ni. Murmushi ta sakar mishi. Anti Zainab ce ta sanar da ni baki da lafiya. Ciwon cikin ya dawo sosai har sai da ta miki allura. Yi ta amsa tana mai zamewa ta kwanta daga riƙon da ya mata. Kin sha zaki kenan ko? Na manta ko na sha ko ban sha ba, zan iya tunawa ba. Kumatunta ya ja ya ce, kin dai sha ɗin dai. Ni fa bacci nake ji, gashi da alama surutunka ba zai bar ni na yi ba. Miƙewa ya je kulle ƙofar falon ya dawo ya ɗauke ta cak zuwa bedroom. Bai dira ta ko'ina ba sai cikin ruwa mai zafi wanda ya haɗa mata a banɗaki. Ya umarce ta da ta yi wanka, ya fice ya kulle mata ƙofar ɗakin. Ɗakinsa ya nufa ya je ya sanya kayan bacci. Ya dawo daidai lokacin ita ma ta fito, ya taimaka mata ta shirya, ya kuma ɗaukar ta zuwa kan gado ya dire ta. Ya Hero, me ke damun ka ne na ganka wani iri? Maganar ta ce ta katse masa tunanin da yake yi. Ya ce, babu komai, kwanta kawai ki bacci. Tana shirin sake magana ya kashe wutar ɗakin. Ya tofa mata addu'a ya ce, oya mu yi bacci sai da safe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.